'Yan uwa masu kallon mu da sauraro, kai tsaye tare da gidan talabijin na Daraga TV. A daidai wannan lokaci muna tare da wani matashi, wato Injiniya Awal Black, da ke garin Gusau, Yar Dantsi, da ke ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. A injiniya, ga kana same ka kakacin kajin ganin cewa alamun kana cikin aiki, aiki ya kai aiki. Ko za ka yi masu sauraron mu jawabi game da takaitaccen makasudin abin da kake yi a daidai wannan lokaci?
Masha Allah, alhamdulillahi, ko da ka same ni muna aiki ne, wato aiki da ya shahi tiles. Ita sana'a tiles sana'a ce ta hannu wanda duk matashi yana so ya tsinci kai ne a cikin sana'a mafi inganci. To, ko da ka same mu a wannan guri, ga mu nan dai muna ta gabatar da ayyukanmu a wannan guri kamar yadda muka saba na tiles. Kuma idan ka lura da muka shiga da kai da can ciki, ka ga irin ayyukan da muke yi, kuma wannan wurin ma shi ma da izinin Allah za mu sa mashi tiles kamar yadda muka saba.
To, masu kallo za su so su ji, kasan dukkanin sana'a tana da nasara kuma da kuma ƙalubale. So akwai wani ƙalubale ne kake da shi ga ita karan kanta wannan sana'ar? Me za ka ce ma masu sauraron mu?
To ita ga hulɗar sana'a, musamman sana'a hannu, ita ta riga ta saba da ƙalubale. Yanayin ƙalubalen hulɗa jama'a, in yau ka yi hulɗa da wanga ka ji daɗi, gobe kuma za ka yi hulɗa da wanga ba ka ji daɗin yin hulɗar ba. Ita sana'a hannu already ta riga ta saba da wannan ƙalubale ga rayuwa. Ita rayuwa ma tun da Allah ya halicce ka, ka je ga ka shiga, in ka zo duniya, to za ka cimma ƙalubale kala kala har da Allah ya anshe ka.
Wannan gaskiya ne. So ya to akwai wani alfanu da aka samu a cikin wannan sana'a?
To alfanu alhamdulillah, tun daga shi muna ci muna sha, kuma alhamdulillah muna sutura, kuma Allah ya azurta mu da gidaje. To kaga mun gode ma Allah. Ko haka kuma muna taimakon iyayenmu duk a cikin wannan sana'a da Allah ya azurce mu da ita. Kuma muna taimakon waɗanda ba su da ita, mu zo mu tafi tare da su mu koya musu su ma su amfana.
To ko ya zuwa yanzu kusan mutum nawa ke koyon wannan sana'a ƙarƙashin hako dai kai kaɗai kake gudanar da abu ka babu wasu wanda suke amfanuwa da kai ta hanyar koyon wannan sana'a, domin kallon nan gaba za ka buƙaci hutawa domin ka samu mataimaka?
Ai ita ka san sana'a aka ce maka, musamman aikin tiles, aiki ne wanda ba yiwuwa kai ka yi shi kai kaɗai, kuma ko biyu ma ba yiwuwa ka yi shi. Aƙalla ina da yaro zai kai yaro 10 wanda muka tafiya da su wurin aiki. In aikin nan ya samu, ni in ci, su su ci, kuma cikin iyawar Allah muna sutura, muna ci, muna sha, kuma muna ajiye.
Na'am. To iyali fa?
Iyali akwai iyali. Ban daɗe da yin iyali ba, kuma cikin wannan sana'a Allah ya hukunta ni iyali, kuma na tare cikin gidana da izinin Allah, kuma komai dai lahiya lau har yanzu muna nan muna duk a cikin wannan sana'a ta tiles.
Duk a ita wannan sana'a ta tiles. To yanzu idan a ce irin gwamnati ko kuma wasu masu buƙatar su koyi irin wannan sana'a, wani matakai za su bi domin samun wannan buƙatuwar?
To ban mancewa ina ganin 2018 ne akwai lokacin gwamnatin da ta wuce ta gabata.
Na'am.
An ɗauke mu har training mun ba yara. Sun haƙari an ka ba su injin da gudumomi da sauransu. Kaga wannan ci gaba ne ga gwamnati. Kuma sannan mu ƙofar mu buɗe take, duk wanda ya zo ya ga kana sana'a, in dai za ka cire ma ranka cewa lallai lallai sana'a za ka koya, ba abun da za ka ci wai ba abun kuɗi za ka biɗa cikinta ba.
Na'am.
Za a ci abinci, dan lallai duk wanda ya je wurin koyon aiki dole a ba shi abinci. Amma in ka samu ranka sana'a za ka koya, wataran kuma sai ka zama kai a shugaba, ba kai ai yaro ba.
Na'am. Ƙwarai gaskiya ne. To masha Allah.